Yau mun wayi gari da rashin ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasar nan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a jihar Bauchi. Malamin da ya fice akan da'awar sunna da faɗa da bid'a, kuma ya sha gwagwarmaya mai yawa a rayuwa. Babu shakka ma'abuta son zuciya da yaɗa ɓarna a aƙida za su yi farin ciki ƙwarai da mutuwarsa. Malaman sunna kuma a duk faɗin ƙasar nan za su ji ciwo, duk da yake yana da saɓani da mafi yawa daga cikinsu, amma saɓanin ba saɓani ne na aƙida ba. Don haka duk inda Ahlus sunna suke a ƙasar nan suna alhini, suna damuwa da mutuwarsa. Mutuwan malamai kuma daman aya ce, sannan rage ce babba ga duniyar musulmi, domin malamai suke gwada ma musulmi hanya, suke ɗora mutane kan hanyar Allah, suke ba addinin Allah kariya, suke hana shi gurɓacewa, suke kare aƙidar musulunci. Dr. Idris Abdulaziz yana cikinsu. Allah ya gafarta kurakuransa, Allah ya fi kasawarsa, Allah ya ba shi ladar ɗawainiyar karantar da addini na tsawon lokaci da ya yi, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Haka kuma a yau mun waye gari da gobarar da ta ƙone mana wani yanki babba na makarantar ɗiyan Jarma, Jarma UK Academy, wannan da take gabascin masallaci. Makaranta tilo irinta a wannan yanki, wadda mutum guda ya assasa ta kuma yake ɗaukar nauyin ɗawainiyar yara kusan 200 ɗiyan bayan Allah waɗanda suka rasa rayukansu cikin fitinan da suka gabata. A ba su ilimi na addini, a ba su ilimi na zamani, a ba su horo, a ba su tarbiyya, a koya musu sana'o'i iri-iri don dogaro ga kai. Ga su cikin gata irin na 'ya'yan manyan mutane. Yanzu haka mafi yawan yaran nan sun tafi sun yi aikin umra batch batch, waɗanda suka rage kuma suna nan suna shiri. Maraya nawa yake da wannan gata? Shi yasa sarki musulmi hana mu ce musu marayu, ya ce mu kira su 'ya'yan Jarma. To jiya makarantar su ta yi gobara mai ƙarfi, duk girman makarantar hawan sama gaba ɗayansa ya ƙone. Amma babban abin da muke gode ma Allah akan wannan sha'anin gobara da makarantar ta abu uku ne. Abu na farko, babu yaron da ya ji ciwo ko kaɗan ko ya tagayyara. Haka ma ma'aikatan, domin gobarar ta tashi suna tahiya ta ƙarshe a sallar la'asar, sai suka ji wannan faɗin wuta wuta, suka sallama sallah gaba ɗayansu suna ƙasa, gobarar kuma ta tashi sama. Da haka babu wanda ta shafa cikin ikon Allah. Abu na biyu, shi kansa Jarma, Allah ya sa wannan abu ya faru yana da ransa da lafiyarsa, baya kusa, amma ya fi mu da a kusa bibiya abin da yake faruwa tun lokacin da wuta take ci balbalbal. Sannan a shirye yake tsab domin ya sake gina abin da ya ƙone, ya ma ƙara inganta shi fiye da yadda yake. Wannan shi ma abin godiya ga Allah ne. Domin da bayan rayuwar Jarmani aka ce ta ƙone, sai mu dawo tunanin ta kuma ya za mu yi mu gyara ta. Duk da yake muna sane cewa Jarma ya mata waƙafi mai ƙarfi wanda zai iya kula da ita har abada in Allah ya so. Na uku, gobarar ta lashe mafi yawan hostel ɗin yara maza da kuma wuraren ajiyar kwamfutoci, teloli da sauran kayan koyon sana'arsu. Amma Jarma ya riga ya tanadi wani sabon gini wanda shike tsakanin masallacin nan da waccan tsohon makarantar wadda ta ƙone yanzu, wanda an tanade shi don 'yan sakandare. Nan take aka juya wurin kwanan yaran zuwa wannan sabon wurin ba tare da an bi agaji daga kowane ɓangare ba na cewa ina za mu masu matsuguni. Yanzu da babu wannan ginin, yaro 200 da ma'aikatansu da hadimansu da masu kula da su, ina za mu ajiye su? Kaga wannan ita ma ni'ima ce. Don haka wannan jarabawa ta zo mana da sauƙi ƙwarai. Abinda za mu ce shine alhamdulillah. A nan nake so yi wata magana mai muhimmanci. Wani zai iya cewa to ya aka yi gidan da aka yi don Allah ya zo ya yi gobara, ya aka yi makaranta marayu ta ƙone? Sai mu ce jarabawa iri-iri ce daga Allah. Akwai jarabawa da take zo maka domin ta goge zunubanka, domin ta tsarkake ka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma yusibul muslima min hammin wala huznin wala wasabin wala nasabin wala adhan hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Musulmi ba wata damuwa da ke samun sa ko bakin ciki ko wahala Ko tasko ko sunu ko kowace irin damuwa, ya ce kai ko da ƙaya ce zai taka, sai an goge masa zunubi. Don haka lokacin da musiba ta ci maka, abu na farko da zaka tunani, watakila Allah ya kawo ta ne domin ya rage min wani zunubi. Wani lokaci kuma ba don zunubin ba, wani matsayi ake so ka kai gare shi, kamar yadda Allah yake jarabta annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, yana cewa ashaddu nasi bala'an al-anbiya, waɗanda Allah fi kowa jaraba su ne annabawa, summa al-amsal fal amsal, sannan na kusa da su, sannan mai biyu su, sannan mai biyu su. Kaga kenan da yawa Allah kan kawo ma bawa jarabawa ba don yayi laifi ba, ba don yana da zunubi ba, a don yana so ya ɗaga darajarsa zuwa wani mataki na gaba wanda bai iya kai gare shi da aikinsa. Wani lokaci kuma Allah yakan kawo jaraba don ya bambanta mumini daga munafukai, domin in babu jaraba za mu yi ta zama kara zube. Shine Allah ta'ala ke cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah ce mutane na zaton mu bar su suna faɗin sun yi imani ba tare da mun gwada su ba? Ai mun jarabci wayanda suka gabace su, lalle sai Allah ya bayyana masu gaskiya, sai Allah ya bayyana masu ƙarya. Ma'ana sai ya bayyana muminai wayanda ke haƙuri idan jarabawa ta zo su karɓe ta da zuciya guda, ya bayyana munafukai wayanda ke raki idan jarabawa ta zo. To don wannan ma Allah ta'ala yana gwada jaraba mutum. Kashi nawa kenan? Mun faɗi a jaraba mutum don a kankare masa wani zunubi da ya gabata, ko a jaraba mutum don a ɗaukaka darajarsa, ko ba haka ba, ko a jaraba mutum domin a ƙara masa girma da matsayi. To kuma Allah na jaraba mutum don uquba akan wani laifi da ya wata bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar rajula la yuhramu ar-rizqa bi-dhanbi yusibu. Akan hana mu mutum wani arziki da ya taso masa saboda wani zunubi da yi. Sai ce wala yaruddu al-qadra illa ad-du'a wala yazidu al-umra illa al-bir. Ba abin da ke mai da kaddara in ba addu'a ba. Shi yasa jama'a mu yawaita addu'a. Kaddara ta tunkaro ka bil haqqi, amma addu'a ta tunkuɗe maka ita. Yace ba abin da ke ƙara tsawon rai kamar albirru, ayyukan ƙwarai, musamman cikin albirru sada zumunta. Duk mutumin da yake sada zumunta yana tsawon rai. Saboda haka idan jaraba ta cimma mumini, abin da wajibi gare shi yayi haƙuri, yayi godiya. Allah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Al'amarin mu'mini na da ban sha'awa domin komai nasa alkhairi ne. Idan abin ƙwarai ya same shi sai ya murna ya gode Allah, wannan godiyar ta zama masa alkhairi. Idan mugun abu ya same shi sai ya haƙuri ya bar ma Allah, wannan haƙurin da bar ma Allah sai ya zama alkhairi gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan Allah ya jarabci mutum da idanunsa guda biyu ya karɓe su, ya yi haƙuri, zai ba shi aljanna. Sannan ke cewa idan Allah ya jarabci mutum da mutuwa ɗa bai yi raki ba, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya gode ma Allah, ya ce Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Da hadisai makamantan waɗannan masu nuna wato jarrabawa ga mumini abu ne sababbe, tana iya faɗawa ga masallaci, tana iya faɗawa ga makaranta, tana iya faɗawa ga gidan mumini, tana iya faɗawa gidan annabin Allah ma. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne domin gidan marayu ya yi gobara. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sanya wannan gobarar ta zama alkhairi ga wanda ya gina makarantar, alkhairi ga 'yan makarantar da shugabanninta. Allah ya sa abin da za a sake ginawa yanzu ya zama ya fi alkhairi, ya fi fifiko a kan wanda ya riga ya gabata. Ya ku uwa musulmi, muna cikin wani wata mai albarka, shine watan Shawwal, wanda shine yake bi ma Ramadan, da shine watannin hajji masu alfarma suke farawa, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Yanzu daga yau ɗin nan kana iya harama aikin hajji, saboda watan tun daga ran sallah, tun daga ran da aka ce an ga watan Shawwal, sarki musulmi ya sanarwa, kana ya kulla haramar aikin hajji ka ta sama Makka. Watannin hajji sun shiga. Saboda haka watanni ne Masu albarka, masu daraja, don ka fahimci ana gama wata da'a Allah zai kawo wata. Kadai ka zauna a duniya baka da lokaci na bauta ma Allah. Lokaci ne da idan mutum bai yi itikafi a Ramadan ba, yana iya ramka shi. Akwai shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu yin itikafi a Ramadan ba, yayi kwana 10 a cikin watan Shawwal. Wata ne da ake jihadi a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta yaƙi a cikin Shawwal kamar yadda ya yaƙi a Ramadan, kuma Allah yana bashi nasara. Wata ne da ake yin aure a cikinsa. Nana Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a watan Shawwal, yayi bina'i da ni a watan Shawwal. Don haka duk ƴaƴan da take aurarwa, ƴaƴan ƴan uwa da take riko, sai ta aurar da su a Shawwal. Tana ganin wata ne mai kyau mai albarka wajen aurar da wato ƴaƴa mata da mazaje. Ya koyi wa musulmi, daga wannan wata akwai hukunce-hukuncen da suka shafi mai azumi wanda yake da uzuri da ya gabata, kamar wanda ya tafiya, wanda ya rashin lafiya, mace da ta yi haila ko wadda ta haifu. To Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra. Don haka kwanuka na da wanda Allah ke so azumi su ne daga wannan Shawwal, su ne iddatun min ayyamin ukhra. Kuma fara ranko daga Shawwal ɗin nan, to wanda yana nuna almubadaratu ila ta'at, wanda abu ne da ake tsananin kwadaitarwa gare shi. Kamar haka bayan an gama ramko akwai sittun min Shawwal wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwadaitar. Kuma ambatan Shawwal da annabi yayi ya nuna shi ma gaggawar ake nufi. Kana gama Ramadan kuma sai ga wata da'a ka sake kawowa. Amma in ba haka ba, ko ba a Shawwal ba kai kwana 6, za ka samu wancan falalar cewa ka samu wata 2 ka hada da Ramadan. Amma da sa suna keɓe Shawwal saboda ya nuna muhimmancin mubadara zuwa ga aikin alkhairi. Ya koyan wa musulmi, Allah ya taimake mu mun kammala watan Ramadan a cikin nasara, kuma malamai sun ba da himma matuƙa wajen karantar da mutane. Alhamdulillah, a watan Ramadan a kowane gari da kowane birni an karanta tafsirin Alƙur'ani, an faɗa ma mutane abin da Allah ya ce. Malamai sun yi himma su isar da saƙon Allah, sai dai kash, maƙiyan malamai masu son ganin sun sare ƙafafunsu, su ma ba su ɗaga ƙafa ba. Tun daga ran sallah suka fara haƙa tarkonsu, aka fara zarge-zarge da tuhume-tuhume game da malamai da ƙoƙarin dallashe kaifin tasirinsu a cikin al'umma. To muna fatar wannan ba zai ci nasara bayan Allah ya so. Al'umma, ku riƙe malamanku, ku yi ƙoƙari ku taimake su akan bin daidai, ku saurari shawarorinsu da nasiharsu, ku sanya su a gaba, insha Allahu za ku samu tsira. Su ne manzo Allah ya bari a madadinsu a cikinku. In kuka yi jifa da suwa za ku ɗauka? Ya Allah, ka yi mana garkuwa daga fitina. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Azumin da muka yi na Ramadan, Allah ka karɓe shi, Allah ka ba mu ladashi. Ayyukan da muka yi a cikinsa, Allah ka sa su zama sanadin tsira da gafara a gare mu. Allah ka sa muna cikin masu ganin na baɗi da na baɗin baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu rayu a cikin imani, mutu a cikin imani. Allah ka saukar da aminci da kwanciyar hankali a gare mu. Allah ka yalwata mana arziki, ka ba mu zaman lafiya, ka gyara mana tarbiyya, ka shirya mana malamai, ka daidaita mana shugabanni, ka sa mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.